إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jadda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, a wannan majalisi, a wannan masallaci na Masjidu Ibadur Rahman a nan garin Gombe a arewacin Najeriya, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Ada'u wa Dawa kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub, wanda aka fi sani da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A majalisinmu da ya gabata, wannan shine majalisinmu na huɗu a yau ranar 19 ga watan Muharram, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan August, watan 8 ga miladiya 2021, wanda insha Allah za mu ci gaba. A darasinmu da ya gabata, majalisi na uku, mun tsaya lokacin da malam ya gama kawo mana a kisan sahabban nan da suka yi ruƙya. Sai ya ce to wannan sai ke nuna maka tasirin addu'a har ga warkar da ɗan adam da wasu cututtukan da ma mutum yana iya jin su. An fahimci wannan? To sai tambihi akan wani lamari da ya ce lamari ne da yake da muhimmanci mu fahimci cewa abubuwa kaman guda uku ne dole ka gwada su in kana so addu'a ta yi aiki, wanda a kansa zai yi gini yanzu. Ya ce ɗaya ɓangaren shine mai bada addu'an, na biyu shine maganan ita, ko kuma in ce na addu'an karan kanta, da kuma inda addu'an zai yi tasiri. Ya bayyana mana, ya ce ko da magani da ake bayarwa na lafiya na yau da kullum, ka ce na likitoci ko na maganin gargajiya, wannan abubuwa guda uku ne. Maganin karan kan na iya kasancewa magani ne mai kyau, amma mai bada maganin ya samu kuskure saboda ƙarancin iliminsa. In aka sha maganin, duk da cewa mai tsada ne, mai amfani ne, ba zai yi amfani ba saboda kuskuren mai bayarwa. Ko kuma ka samu maganin na da kyau, mai ba da maganin shi ma ya san me yake yi, ya ba da maganin, amma jikin mara lafiyan shi kuma yana da matsalan da maganin nan fa ba zai masa amfani ba. Ce to haka ne addu'a. Lokacin da za ka yi addu'a ko kuma lokacin da za a yi ruƙiya a karanta wa mara lafiya addu'a, to yana da alaƙa da zuciyar mai karantawa, ya alaƙarsa da mahaliccinsa yake, shi mai karatun. Sannan kuma abin da za a karanta ɗin nan dole ya kasance nagartacce da ya tabbata bisa ga karantarwar addinin musulunci. Sannan kuma shi wanda za a yi addu'a abin ya masa tasiri, kuma ya yake jikinsa zai karɓa wannan ko ba zai karɓa ba, saboda yanayin mu'amalarsa da yadda zuciyarsa take bisa ga alaƙarsa da mahalicci. An fahimci wayannan ko? To malam, bisa ga yawanci bugun da kuke da shi, malam sai wani babi akan mawani'u ijabati du'a. Wasu abubuwa ne suke hana Allah yake karɓa? Tunda Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, ku kira ni, zan amsa addu'anku. To me yasa mutum sai ta addu'a kuma Allah bai karɓa ba? Me yake iya faruwa ya zame wa mutum dalili na rashin karɓan addu'arsa? Bi ma'ana shi mai addu'a yanzu shi yake da matsala, ko kuma wani abu makamancin wannan. So malam zai mana wannan bayani. A wasu na wasu bugun sun sa addu'a'u yadfa'ul makruh a wasu bugun, unwanin da suka sa kenan, amma mafi yawancin bugun da muke da shi an sa mawani'u ijabati du'a. Malam, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين.
Abdullahi.
موانع إجابة الدعاء. وكذلك الدعاء فإنه من أقوى الأسباب في دفع المكروه وحصول المطلوب، ولكن قد يتخلف عنه أثره إما لضعفه في نفسه بأن يكون دعاء لا يحبه بأن يكون دعاء لا يحبه الله لما فيه من العدوان، وإما لضعف القلب وعدم إقباله على الله وجمعيته عليه وقت الدعاء، فيكون بمنزلة القوس الرخو جدا، فإن السهم فيكون بمنزلة القوس الرخو جدا، فإن السهم يخرج منه خروجا ضعيفا.
An yakuna du'a'an.
وإما لحصول المانع من الإجابة من أكل الحرام والظلم ورين الذنوب على القلوب واستيلاء الغفلة والشهوة واللهو وغلبتها عليها.
Na'am. Mala ya ce wasu abubuwa ne suke hana kai ta addu'a, a yi addu'a kaga addu'a bai karɓu ba. Mala yake ce wa kadhalika addu'a, bayan ya ba mu misali da magani da ake bayarwa na kiwon lafiya na jiki, ko haka ba, da za a iya samun matsala amma daga mai bayar da maganin ko daga maganin ko kuma daga jikin mai karɓar maganin, shi yasa sai a ba da magani bai yi aiki ba ko. Mala ya ce to haka addu'a ma yake, haka lamarin addu'a yake. Fa innahu min aqwal asbabi fi daf'il makruh wa husulil matlub. Addu'a yana daga cikin mafiya ƙarfin abin da makami da ake amfani da shi don tunkuɗe abin da baka so. Wani abu ne imma kafin ya faru da kai ko kuma lokacin da ya riga ya faru da kai. Addu'a na da ƙarfin abin da shi zaka tunkuɗe wannan abin. Kwa kuma ta mana yana buga mana misali da wannan da maganin da muke sha kullum. Wasu magungunan ko kuma wasu likitoci sun ce suna da ɓangare biyu ne. Akwai abin da za a yi na kare cutan, ko ba haka ba? Akwai kuma abin da za a yi bayan cutan yanzu ya kama kai, ya za a yi? Yace to addu'a ga mu'min yana da wannan. Kana amfani da addu'a don ka kare kanka daga wani abin da baka so, ko kuma ka yi amfani da addu'a wajen wato warkar da kanka akan abin da ya riga ya same ka baka san shi. An fahimci wannan? Yace kuma zalika wa husulil matlub. Addu'a na da cikin ko kuma mafi cikin abubuwa masu ƙarfi da yake sa ka samu abin da kake nema. Alherin duniya, alherin lahira ne, ta hanyar addu'a kana iya samun su. An fahimci wannan ko? Saboda haka ashe addu'a daga nan zaka fahimci addu'a, kana yin addu'a ne da abubuwa musamman guda biyu, su ne fa'idan da zaka samu. Imma ka kare kanka ko ka warkar da kanka daga wata cuta ko cutarwa da ke samunka ko da ke ƙoƙarin samunka, ko kuma ka yi ƙoƙari ka jawo wa kanka alheri. Haka addu'a yake, kamar yadda magani da muke sha. Walakin qad yatakhallaf atharuhu anhu. Amma fa wannan addu'an duk da muhimmancinta, za ka yi yin addu'an kuma tasirin da ake so a gana addu'a a kai yayi wannan aikin kuma sai ya zo bai yi ba. Kamar wanda zai sha magani mai tsada mai kyau amma kuma bai masa aiki ba. Sai ya ce me yake sa a samu wannan matsalan? Ya ce na farko, in ma li da'afihi fi nafsihi, mai yiwuwa maganin ne yanzu yake da matsala, addu'ar da kake yi ne matsalar. An fahimci wannan da kyau? Addu'ar da kake yi, zaka ce to ya addu'a sai mutum yana addu'a kuma ya ce addu'arsa matsala ne. Yace bi an yakuna du'a'an la yuhibbuhu Allah. Addu'a da kake yi, addu'an nan Allah baya son addu'an. Kana addu'an da Allah bai so ne. Sabida misalin mai lima fihi min al'udwan, sabida addu'an da kake yi ya ƙunshi wato sabon Allah da Allah bai so. Ka addu'an abin da zai iya sa ka samu rashin jituwa da ‘yan uwanka musulmai. Kaga wannan ai akwai abin da baya Allah ta bai so. Sanadiyan wannan sai kai ta addu'an Allah bai karɓa ba. Kana ta addu'a Allah ta'ala ya cutar da ɗan uwanka, ɗan kasuwa ne, kai ta roƙon Allah, Allah ya karya mai tattalin arziki. Ka ce kuma sai da na yi ƙiyamun laili so bakwai fa, amma duk da haka sai ci gaba yake yi. Saboda addu'ar da kake yi ke da matsala. Saboda addu'a ne akan abin Allah baya so.
Kai ta addu'a don wani ya cutu. Yana iya yiwa kai ɗin la'alla kana da kai salihi ne, amma sai ka samu matsala a nan, hasara ta ɗibe ka, sai ka fara wannan addu'a, sai ga kai ta. To yanzu me matsalar? Addu'ar ce take da rauni. Ko kuma cikin ta'addi fi du'a, mutum yayi ta addu'an da ba haka Allah ya ce yayi ba. Allah ya iyakance abu, amma kai ta ƙoƙari. Ɗaya daga cikin magabatan, ban manta ba, Abdullahi dan Umar, sai ya ji ɗansa yana addu'a, ya ce, "Ya Rab, ibni li baitan abyadan fi janibil yumna min aljanna. Ya Allah, ina roƙonka ka gina min gida, gidan ma farin gida, a ɓangaren dama daga shiga aljanna ta dama." Yace, "Ya waladi," ya ce, "Ya kai ɗana, wace irin ta'annuti kake yi wa Allah haka? Kai ka san me ke aljannan ne? Ce ka roƙi Allah ka shiga aljanna mana kawai, amma kai zaka ba Allah specification ma cikin addu'a." To ka nan addu'a ce take da matsala. Ina fatan an gane, addu'a ce take da matsala, ba abin da Allah ke so ba ne. Ko kuma mutum ya daɗe yana addu'a, amma addu'ar nan yana kiran wani saɓanin Allah, an bashi wasu ya jam jala'ilu, ya dam dala'ilu, su yake kira. Kaga addu'a yake yi, sai Allah ya matsala asalin addu'a ce ta samu matsala. Kamar magani da zaka sha ne, matsala expired drugs kake sha ma, ko kuma fake one, kaga wahala zaka yi. An fahimci wannan? Ibn Qayyim ya ce wannan yana iya kasance shine sanadin da zaka yi addu'a Allah bai karɓa ba. Na biyu, wa imma li da'afil qalbi wa adami iqbalihi ala Allah wa jam'iyyatihi alaihi waqt ad-du'a. Ko kuma a samu matsala ta biyu, addu'an addu'a ce nagartacciyar addu'a, amma akwai rauni a zuciyar mai yin addu'an. An samu matsala ne a zuciyarka kai da kake addu'ar, ta hanyar me raunin? La'alla lokacin da yake addu'an nan, abin da harshensa ke faɗa daban, abin da zuciyarsa ke tunani kuma daban. Ina fata an gane. Mutum yana "Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni," amma hankalinsa na wani gurin daban. Bi ma'ana ba sami alaƙa tafiya tare tsakanin abin da yake faɗa na addu'a da abin da zuciyarsa ke tunani ba. To wannan yana iya zama matsalar da zai sa kai ta addu'a Allah bai karɓa ba. Shi yasa mutum sai ya addu'a, inda za ka tambaye shi ma me ya faɗa ma ya mamanta, kuma ya yi addu'a, saboda yana yi zuciya ba ta gurin me, ba ta kusa. Mala ya ce wannan ma wata illa ce. A lokacin da yake addu'an nan, yana addu'a ne zuciyarsa bata tattaru akan addu'ar da yake yi ba. Wannan sai yake nuna maka nukta cewa cikin abin da ake so lokacin da za ka yi addu'a, ka tattara hankalinka akan abin da kake roƙon Allah. Ina fata an gane, ka zuciyarka ta yi daidai da abin da harshen kai furtawa. In ba haka ba, yana iya zaman maka dalili da zai sa ka yi addu'a, ka yi ta yi, ka yi so 100, ka yi so 1000, ka yi so miliyan, amma Allah bai karɓa ba. Shi yasa cikin hikimar shari'a, kai da kake cikin damuwa, addu'ar ka ta fi karɓuwa akan ka ce wanda baya cikin damuwan ne ya ma addu'a. Ban san ko kun fahimce ni ba. Kai da kake cikin damuwar, yanda za ka yi addu'a, ai za ka yi ne da kuka da damuwa, saboda yanda abin ya dame ka. To mafi kusa shine za ka iya tattaro hankalinka cikin addu'a saboda damuwarka ce. Saɓanin wanda shi ba damuwarsa ba ce, shi kwangila ka bashi ya sauke ma alƙur'ani, shi Allah Allah ya kama karanta ka biya shi tafi. Ka ce kawai ya ma addu'a ne kawai ya tafi, zuciyarsa ba lallai ba ne zuciyar tana da alaka da addu'ar da yake yi. Amma kai da abin ya shafa, Allah ya fi karɓan addu'a ka. Shi yasa Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahu ma Allah. Wa yake amsa addu'an wanda ya shiga cikin tsanani? Wa yakshifu su, kuma ya yaye muku bala'i da fitina a lokacin da ka shiga cikin tsanani. Bi ma'ana ashe lokacin da ka shiga cikin tsananin nan, sabida damuwar ta kai, to ka fi haɗa zuciyarka lokacin da kake roƙon Allah. Shi yasa Alƙur'ani ya gaya mana ko mushrikai sun haɗa Allah da wani wajen bauta, ko kafirai idan suka kira Allah mukhlisina lahu din, in suka kira Allah da zuciya ɗaya, da'awu Allah mukhlisina lahu din, in suka kira Allah sai amsa addu'arsu, saboda lokacin sun tattara zuciyarsu a guri guda. Shi yasa za mu zo lokacin da malam zai mana babi akan auqatul ijaba, lokutan da Ake sa ran an fi karɓan addu'a. Daga cikin lokutan, me yasa ka zaɓi tsakar dare? Annabi ya gaya mana ai, saboda tsakar dare mafi yawancin lokacin da ka tashi a tsakar dare za ka yi addu'a, baka tunanin komai sai abin da ka sa gaba. Ba distractions, ba wani abin da yake tafiyar da hankalinka har ka manta, ba wani wanda yake jiran ka kammala za ka biya shi kaza, za ka karɓi kaza. To ka fi tattara hankalinka a wannan lokacin a cikin addu'ar da kake yi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani Allah ya buga mana misalin annabawa. Daga yin addu'a kawai sai Allah ya karɓa, daga yin addu'a sai Allah ya karɓa. Saboda me? Su suke cikin damuwar, suka nuna Allah ina cikin damuwar nan, sai yasa hankalinsu sai ya tattaru akan wannan addu'a. Na ba misali guda ɗaya, a shafi guda ɗaya a cikin Mus'haf da ake cewa ɗan Madina ko Rasul Aya kawai da suka saba karatu. A shafi ɗaya Allah ya ba mu labarin annabawa guda uku suka yi addu'a, dukkan su Allah ta'ala suna yana cewa sun ce kaza, sai Allah ya ce fastajabna lahu. Wa Dawuda idh nada rabbahu, ya ce da Annabi Dawuda, lokacin da Annabi Dawuda ya kira mahaliccinsa Allah, anni massani yadurru, ka duba fa, anni massani yadurru, sai ce me? Wa anta arhamur rahimin. Me biyo baya? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Allah ta'ala yake kai ba da labari mana Annabi Ayyuba a lokacin da ya kai kuka ga Allah, anni massani yadur, ya Allah, cuta fa ta gama da ni, ta dabaibaye ne, rashin lafiya ne na jiki. Dan an ce ya kwanta shekaru da yawa, Alkurani ma ya tabbatar mana ya kara shekaru da yawa yana kwance rashin lafiya, har abin ya kai ga cewa ya yi kuka. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa lokacin da kake damuwa, abin da ba a so aka ce an hana ka kai kuka kai ta shakuwa shine ka kai karan Allah gurin wani. Allah ya ɗora ma cuta sai ta kai gaya wa mutane, ni fa kaza na damuna ni, wannan shine aka hana. In ba mai baka wanda Allah ya sababi zai iya baka magani ba. Amma in dai kukanka zaka kai wa Allah ne, ai shi Allah shine la malja wa la manja minka illa ilaika. Allah shine in ya ɗaura ma cuta, ya ɗora ma bala'i, ba inda zaka je a ɗebe ma wannan kewan, a yaye maka wannan bala'i, sai dai ka koma gurin Allah. To shi yasa Annabi Ayyuba anan shi ma sai ya koma ga Allah, sai ya Allah, anni masani yadur, rashin lafiyar nan ya shafe, ya cutar da ni da yawa, ya Allah, wa anta arhamur rahimin, ina cikin cutuwa amma kuma Allah ina imanin cewa kai kafi kowa rahama, ina neman rahamarka ya Allah, halin nan da na shiga ina neman rahamarka. Nan da nan Allah sai fastajabna lahu, nan fa fa'u taqib ko kuma fauriya, yanzu yana gamawa Allah ya ta kawai sai muka amsa addu'arsa. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Allah ya ce muka yaye masa wannan rashin lafiya da cutan, nan da nan muka yaye masa shi. Iyalansa ya samu matsala da saboda rashin lafiyar da ya shi, an samu wasu matsaloli, malaman tafsiri sun yi wannan bayanan. Allah ta'ala ya ce muka kawo masa iyalansa da ninkin su bi ma alheri da yawa ya samu. Allah ya ce mun masa wannan ne saboda me? Saboda ya kira Allah arhamar rahimin, mafi Allah kai ka bi kowa ma. Ya ce mun masa wannan ne mai rahmatan min indina, saboda wannan rahmar da ya nema, to daga gurin muka masa wannan rahama. Da kuma ɗaya sanadin da ya sa muka masa kenan. Na biyu shine wa dhikra liman lil abidin, saboda masu bautan Allah ya kasance musu abin tintintini, abin tunatarwa. Kai ma an ka shiga matsala, in ka kasance mai tsayuwa bautan Allah, Allah fa yanda ya amsa wa Ayyuba zai amsa maka. Sannan Allah ta'ala ya ba mu labarin wa Idrisa wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl, ya ce kullu minas sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahu minas salihin. Sai ya ce wa zannuni, sai Annabi Yunusa kuma ma'abocin kifi ko, idh dhahaba mughadiban, a lokacin da ya bar mutanensa ransa ya ɓaci, Allah ya tura shi yana musu wa'azi suka ki karɓa, sai ya fusata kawai ya ɗebi jama'ansa kawai ya hau jirgin ruwa zai ma bar garin. An yi ta wa'azi, an yi ta wa'azi, sun kibi ne na ɓata lokaci na, kawai barin tafi. Aka je aka samu matsala, almuhim dai ya faɗa kifi ya haɗiye shi, ko ba aka ba? Dogon bayani ne, ba na son ɓata lokaci, abu yawanci mun sani. Allah ta'ala ya ce dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi.
Zanna a nan yana iya nufin cewa sai ya zato, ya ɗauka cewa tunda ya tafi kan Allah ba zai masa komai ba. Ba wai Annabi Ayuba yana shakkan cewa Allah zai kama shi masa hukunci ba ne, baka fassara wannan. Duk ma na gana abin da ba wani abu ba ne laifi, ba wani laifi da ya da Allah zai kama shi da wannan laifin ba ne. Ai wa'azi ne, in ban yi ba nan ba karɓa ba sai in je wani gurin. Wannan ga wanda ba shi nan Allah ya tura shi ba kenan. Ina fata an gane, kai ne da ba Allah ya tura ka ba, da ya ba sai ka ɗauki jakarka ka tafi Adamawa. Amma shi annabin da aka tura shi gurin mutanen, ga inda Allah yake so ka tsaya, barin wannan mutanen kuskure ne. Amma da ya je ya samu kansa cikin kifi, fanada fi dhulumat, yana cikin duhun cikin kifin nan, sai ya fara kira. Me yake cewa? Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ya fara cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah kai kadai. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Inni, lallai ni ɗin nan, annabin Allah ne fa yake cewa kuntu minadh zalimin, ina cikin wanda suka zalunci kawunansu. Saboda duk wanda ya saba wa Allah ya bar dokar Allah ya yi me? Ya zalunci kansa. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Yana faɗan wannan, me ya biyo baya? Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Allah ta'ala ya ce yana gama wannan addu'an, fastajabna lahu, kawai sai muka amsa masa. Yana gama wannan sai muka amsa masa. Yana cikin kunci da damuwa. Allah ya ce wa kashafna ma bi, mun amsa masa, saboda haka sai muka me, wa najjaynahu min al-gham, sai muka kuɓutar da shi daga wannan damuwa da tashin hankali da yake ciki. Allah sai amsa masa. To dan kakka ɗauka cewa wannan in ka shiga bala'i, ka shiga tashin hankali, kai ta faɗan wannan, ka ɗauka wannan na Annabi Ayuba ne shi kaɗai. Wani daga cikin almajirai sai ya tambayi malamin, malamin Qayyim zai kawo mana can gaba. Sai ce amma wannan addu'ar da Allah ya amsa da wurwuri haka, mutum yana cikin kifi fa, ga duba wannan bala'i cikin duhu, amma ya samu ya faɗi wannan, nan da nan Allah ya ce fasta jabna, nan da muka amsa masa. Ce a hadal Ayyuba khassa, ya ce wannan Annabi Ayyuba ne, Annabi Yunusa ne kawai, Ali Yunusa khassa. Yace wannan Allah ya yi wa kawai Annabi Yunusa ne shi kadai. Sai malamin ya ce masa fa kaifa bil ayyu amma samita Allah yaqul wa kadhalika nunjil mu'minin. Baka ji Allah ya ce mu'minai ma haka za mu yi ta kuɓutar da su ba? In dai suka shiga cikin damuwa, ka haɗa zuciyanka guri guda, kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kai ta maimaitawa, wallahi zaka ga abun mamaki. Alƙawari ne na Allah yayi wa Annabi Yunusa, kuma Allah ta'ala ya ce duk wani mumini in ya shiga cikin tsanani shi ma sai ya masa. Me yasa na kawo mana wannan guda biyu, har na uku zan kawo, shine mai ta tunanin cewa tsanani ne da suka shiga, shi yasa sai suka tattara me hankalinsu da zuciyarsu wajen addu'ar. To saboda haka duk lokacin da za ka yi addu'a, ka tattara hankalinka da zuciyarka wajen addu'a. Abin da kake faɗa na daidai da abin da kake tunani a zuciyarka. Allah ta'ala sai ya ƙara ba mu labari wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce ka ƙara ba su duka wannan shafi ɗaya ne, ga alarammomi sun san me nake faɗa. Allah ya ce wa sannan sai Annabi Zakariya idh nada rabbahu, lokacin da ya kira mahaliccinsa yake cewa rabbi ya Allah la tadharni fardan, ya Allah kakka bani ni kaɗai mana, kakka bani cikin wannan hali na rashin aihuwa, abin ni shikenan ni kaɗai na zo duniya na aure na kuma na tafi ni kaɗai, ban bar baya ba, kuma Allah kai ne wa anta khairul warithina, Allah kai ne mafi alherin mai ba mutum gado, ina so ni ma ka ba wanda zai gaje ni, ya Allah ka zaɓan mun wani ma ka bani. Annabi Zakariya kamar yadda muka san kissarsa, matar sai da ta tsufa, shi ma ya tsufa, ko ba haka ba, sun shiga wani hali, amma duk da haka Annabi Zakariya bai cire ran Allah zai iya masa abin mamaki, yana da wannan yaƙinin. Da ya kira Allah Yace ya Allah, ina roƙonka kakka banni ni kaɗai bani da baya, ni ma ka bani ɗa da zai gaje ni. Gadon da yake so a gaje shi da yace yarisu ni wa yarisu min ali Yaquba, ba gado ne yake so na dukiya ba, annabawa ba a gadon dukiyarsu, gado na annabta ne. Ni na zama annabi, kan na zo ni kaɗai, ni ma ina so cikin ‘'ya'yana a samu annabi. Na fata an gane. Yana gama wannan addu'a, me biyo baya? Fastajabna lahu. Shi Allah ya ce nan da nan sai muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya. Allah ya ce muka ba su kyautan ɗa Yahya. Saboda aihuwa jama'a, Allah ya gaya mana kyauta ce daga Allah. Ai komai cikin ni'imar da Allah ya ba mu ai kyauta ce, ko ba haka ba? Akwai wanda kake biyan Allah ne ya baka? Ai duk kyauta ne. To amma akwai abin da kusan kowa yana samu ba cikin wahala ba, ka tashi ido lokacin da ka abin da kana gani, kunnen ka na ji da sauransu. Amma aihuwa wani process ne zaka yi, zaka iya bin process din kuma ka ki aihuwan bai samu ba. Shi Allah sai kira aihuwa, ba da aihuwa sai kira shi kyauta. Yace ya habu liman yasha'u inathan, wanda Allah ya ga dama Allah sai mai kyautan ƴaƴa, duk ƴaƴa da zai aura mata ne, da zai haifa mata ne. Ya auri matan farko, yana so ƴaƴa ta haifa masa guda bakwai mata, ya ƙaro ta biyu ta haifa mai takwas mata, ya haifo ta uku ta haifa masa shida duk mata. Haka Allah ya ci shi zai yi. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ya ga dama duk ƴaƴan da haifa maza ne, ta tara masa sojoji malam. Ya ta tunanin ka ina son kan ƴa ce ma an sa wa sunan mahaifiyata, ko ba haka ba? Amma wallahi ko ya auro guda ukun da suka rage ma duk mazan za su yi ta haifa. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. In Allah ta'ala ya ga dama kuma sai baka ƴaƴa maza da mata. Kaga an samu nau'i kenan, nau'i uku yanzu. Wasu mata zalla, wani maza zalla, wani a garwaya masa ko maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda Allah ya ga dama kuma ya yi shi ko guda nawa ya aura, ko zai auri mata 100 yana sakin su ba zai aihu ba. Duk surgery da za masa a duniya Allah ya riga ya ba zai aihu ba. Me yasa Allah yake wannan? Innahu alimun qadir. Saboda Allah shine mai ilimi, ya san me ya dace da kowa. Mai ihun cewa ƴaƴa ɗa namiji yake so ko guda ɗaya, an ba shi mata 15, Allah ya sani ba maki in ka haifi namiji guda ɗayan nan shi zai ɗaura ma hypertension ka mutu saboda bala'insa. Wanda aka ba shi ƴaƴa mata maza yake tunani ya samu guda ɗaya mace, ba mamaki ita kaɗan aka baka ita, ita ce tashin hankalinka. Allah ya fi kowa sani. Kuma wanda Allah ya ba shi bai da maza bai da mata bai ma aihu ba, ka sani cewa Allah shi fa qadirun ne. Allah na da iko ya ba kowa duk abin da kake so, Allah na da iko ya baka, amma Allah yana ilimin me da me dace da. Annabi Zakariya, Allah ta'ala ya ce bayan wacce addu'an fastajabna lahu, shi yasa Allah ya ce wa wahabna lahu. Tunda aihuwan kyauta ce ko, aka ce muka masa kyauta na ne Yahya, muka masa kyautan ɗa Yahya, wa Yahya wa asalahu zauja. Allah ya ce muka gyara masa iyalinsa. Da ilimin ɗan adam da iya ƙurewan ɗan adam an kai shekara 80, wasu su ce mata kai 90 ba ta taɓa haihuwa ba. Ya ce wannan ta ma sa ran ma batun haihuwa. Allah ya ce sai muka gyara mata halittar da za ta iya haihuwan. Ai Allah ne yake activating ta aihu ko ta ta yi. Dan Allah ya nuna maka ba wai sai shekarun ba. Ai wata tana nan yan shekara 22 ne ba aihuwa, ba ta ma kai haka ba, ta haihuwa. Allah ya ce sai muka gyara masa. Abinda nake so bayan Allah ya kawo wannan kisoshin guda uku, da annabi Ayyuba ko da annabi Yunusa da annabi waye, annabi Zakariya, duk an ce fastajabna lahu. Allah sai ya ce innahu kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sai ce innahum, sabida su, innahum su suwaye, yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Imam al-Qurtubi ya ce yana iya ɗaukan fuska biyu. Innahum zai iya kasancewa ana nufin aqrabu mazkur, tunda wanda aka ambata a cikin ayan Zakariya ta zo, bi ma'ana da Zakariya da mutan gidansa, iyalansa da 'ya'yansa sun kasance yusari'una fil khairati, sun siffantu da wasu siffofi. Amma malamai da dama sun ce innahum ɗin nan yana nufin annabawan nan guda uku da suka samu fastajabna lahu ne, wanda kuma shine ya kusa. Wannan shine Sheikh Sa'adi ya rinjayar da Sabuni mai Safwatut Tafasir.
Sai innahu, me yasa Allah ya amsa addu'an sunan da gaggawa? Daga gama addu'an Allah sai amsa. To sun fi da wasu sifofi ne, kai ma ka sufantu da su. Na farko, innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance masu gaggawa wajen aikin alheri. Duk abin da ya shafi bautan Allah, ikon Allah, abin da Allah yake so na kyautatawa mutane, na inganta alaƙansu da Allah, suna yawaita yi, suna gaggawa yi, ba sa ɓata lokaci. Duk lokacin da suka samu damar aikata alheri da Allah yake so, ba sa jinkiri, nan da nan za su yi. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, wa yad'una, Allah ya ce kuma suna kiran mu, suna ta roƙon Allah, suna roƙon Allah. Ashe ba sai da ranan da musiban nan ta same su suka roƙi Allah ba. Ashe tun da muke cikin ɗabi'ansu suna roƙon Allah. Ina fatan kun fahimta. Ashe wanda yake so Allah ya amsa masa, kamar da za mu zo mu yi karo da hadisi gaba. Ashe kullum ka kasance dama kana yawaita addu'a, saboda addu'a ibada ce. Ba wai sai ka shiga cikin tsananin ba, a'a, ka yawaita addu'an kafin bala'in da yafi ƙarfinka ya zo. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. A lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi da baka da wata matsala, ci gaba da roƙon Allah. Ko roƙon Allah cewa ni'imar da kake cikin ta Allah ya dawo maka da ita ma addu'a ce. Kuma addu'a kullum ba wai kullum ka ce Allah ka ban kaza ba, ka ban kaza ba. Akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Akwai du'a da zaka ce Allah ka ban kaza, ka ban kaza, ka ban kaza. Akwai addu'a kuma kawai yi kake yi ibada ce. Istighfari ai addu'a ne, subhanallahi ai addu'a ce, la ilaha illallah ai addu'a ce. Babu magana cewa Allah ka ban kaza a ciki. To ɗabi'unsu shine kullum fa suna ci addu'an nan, ba wai sai musiba ta taso ake fara kai fara addu'a ba. An samu na biyu ko? Yace kuma wannan addu'a lokacin da suke addu'a kuma zukatansu ya cika abubuwa guda biyu. Ragaban, suna masu kwaɗayi da yaƙinin cewa fa abin da muke neman na akwai shi a gurin Allah, Allah zai ba mu. Sun kyautata zato ga Allah cewa abin da muke nema Allah zai ba mu. Shi yasa bayanin da malam zai kawo gaba zai ƙara bayanin wannan. Duk lokacin da kake addu'a zuciyarka kana tunanin Allah kai wannan Allah zai ma bani kuwa, ka barar. Kamar yadda muka faɗa a majalisin da ya ka riga ka barar. An fahimci wannan na biyu ko na uku? Sai yake cewa na huɗu, wa rahaba, suna roƙon Allah suna masu tsoron azabar Allah. Duk lokacin da zuciyarka ta cika da wannan, in Allah fa bai mu wannan abun fa, ko kuma Allah ya fushi da ni ba, zan iya samun matsala, Allah zai yi azabtar da ni. Allah duk wannan ya cika zuciyarka lokacin da kake addu'a, yana daga cikin abin da yake sa ka yi mai addu'a ka samu karɓuwa. Kaga baka roƙon Allah ragaban wa rahaba sai zuciyarka ta yi daidai da abin da mai ka halatto da zuciyarka. Duk lokacin da kake addu'a aka ce kana kwaɗayin abin da Allah yake da shi da zai baka, komai Allah na Allah ne, kana tsoron azabar Allah, kana ai ka tattaro hankalin ne guri guda, ka san girman Allah ne. Sannan kuma abu na biyar da suka siffantu da shi, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance lokacin da suke roƙon Allah da suke addu'a suna masu tsoron Allah, suna masu ƙasƙantar da kansu a gaban Allah, suna masu jin su ba komai ba ne a gaban Allah. Tadarru'an wa khifa din kenan. An fahimci wannan ko? To saboda haka shine Malam Ibn al-Qayyim yake cewa a nan, duk lokacin da kaga mutum yayi addu'a bai samu karɓuwa ba, illoli ɗayan uku ne. An faɗi na farko, mai yiwa addu'a ce da take da matsala. Shi yasa kullum mutum ya ce kaman addu'a kaza, ya ce ka je ka duba Hisnul Muslim yana guri kaza. Saboda mai wannan kana da tabbas nagartaccen addu'a ne tunda annabi ne ya faɗa. Wa zai baka wata addu'a da yake baka tabbacin cewa daga addu'a daga annabi ne, ko kuma yana da nagarta? Ai baka da shi, ko ba haka ba? Baka da wanda zai zo abin, amma wanda annabi yayi shikenan, wannan ya samu clearance na me masu NAFDAC ne ko wannan ya wuce. Saboda haka duk wanda zai baka wani baka da wannan tabbashin. Na biyu shine a samu matsala daga zuciyar. Abin da kake roƙa daban, zuciyarka kuma na tunanin wani abu daban, baka iya tattara hankalinka wuri guda ba. Wannan yake iya baka matsala na me addu'a ka kai addu'a Allah bai karɓa ba. Sai ke cewa fa yakunu bi manzilatil qausir rahwi jiddan, kaman abin nan bowan haro ne ake kira kwari da baka. Lokacin da ka zo sai kasance in ake so a harba ya nisa, ka san ai igiyan za a ɗaure shi ne gam, Ko ba haka ba? Igiyar za sa za ga kamar ma ya tsaya kamar sanda. To kaga wannan lokacin da ka sa kifiya ka harba, ai ta fi tafiya da nisa. Amma igiyar da ta yi sako-sako fa, ai ka sa wannan ma gaban ka zai faɗi. So ya ce to haka haka yake. Zuciya ita ce kamar wannan a inda za ka sa kifiyar. Idan ya kasance ya yi rauni sosai, ya yi sako-sako, to wannan lokacin da aka harba, fa inna sama ya khuruju minhu madha khurujan da'ifa. Kifiyar da kake so ka harba, ai za ta fita ne da mai da rauni, iya raunin wannan, iya raunin kifiyar da za ta tafi. Kamar yadda nace, wannan ba zai wuce nan ba, wannan ma gaban ka zai faɗi, saboda sako-sako ne kawai ka sa abin ba ɗaura shi da kyau ba. Yace to haka addu'a take. Wannan lokacin da za ka yi, ka gyara zuciyarka, ka tattara zuciyarka, saboda haka lokacin kana harba addu'an nan sai ta yi tanta tafi nisa, Allah ya karɓa da wuri. Amma zuciyarka ya ga ka sako-sako, hankalinka baya kan abun ma, to ka ɓata lokacinka. Wannan sanadi na biyu kenan da ke iya sa Allah bai karɓa addu'a. Sai abu na uku, wa in ma li husulil mani'i min al-ijabati. Zai iya kasancewa ita addu'ar nagartacciyar addu'a ce. Lokacin da kake addu'an nan ka tattara hankalinka cikin addu'a, kaga an warware matsaloli guda biyu. Ce amma matsala ta uku shine akwai wani abu kuma daban wanda shine illan da ya hana akan addu'arka, shine me? Min aklil harami. Ba mamaki fa kai kullun kai tatil da haram, haram kake ci. So wanda yake cin haram yana sa wa kansa katangar karɓan addu'a ne, katangar da za ta hana addu'arsa ta kai gurin Allah, Allah ya karɓa. Yake cewa wa rainin dhunubi, akwai na zulmi na babu, akwai az-zulmi min akli harami wa zulm na babu zulm, da kuma mutum ya kasance azzalimi ne. Imma ya kasance wanda wanda yana iya kasancewa kana zaluntar mutane, kana cutar su, ko da ka siffantu da wasu siffofin da ya kamata Allah ya karɓi addu'a, ka sanya wannan matsalar kai ta yi Allah bai karɓa ba, sai kai ta yi Allah bai karɓa ba. Sai ce me? Warainu dhunub, haka yake ko? Alal qulub, ko kuma saban Allah ta riga ta mai zuciyarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Matsalar da aka samu shine sabon Allah ya riga ya yi wa zuciyar. Wanda ake nufi da ran shine al-ghita'u ko at-taghtiya, abu ya rufe abu, zubin ya riga ya rufe zuciya. Saboda haka ko da yayi ta roƙon Allah, zuciyar na gurin, ai zuciyar ba ta da hasken da za ta harba addu'ar. Mala yake cewa ko kuma wastila'il ghaflati, ko kuma lokacin da mutum yake addu'an nan gafaltuwa ta mamaye shi, yana addu'a amma hankalinsa baya gurin addu'ar. Washahawati, ko kuma son zuciya, in ma shawa wajen aiwata zunube, mutum mazinaci ne kuma yana so ya addu'a Allah ya karɓa, kaga akwai aiki a gabansa. Yace wannan duk su suka mamaye zuciyarsa. Da kuma me? Wallahi, da kuma wasanni masu kauda mutum daga tunanin Allah. Mafi yawanci malamai suka ce lahu a gurare da dama suna nufin ɗaikiɗe. Kullum a cikin disco yake, kullum a cikin jin music yake, duk wannan su suka mamaye zuciyar, kuma yana so ya addu'a Allah ya karɓa. Ko da addu'ar da yake yi nagartaccen addu'a ne, kamar yadda na gaya mana ya ɗauko na Hisnul Muslim misali, lokacin da yake addu'a ya tattara zuciyarsa gurin addu'a, amma waɗannan matsalolin sun riga sun mamaye zuciyar, bai wanke zuciyar daga nan ba. Wa ya ce wa ghalabatiha alaiha, duk wayannan abubuwan sun riga sun rinjaye zuciya. Malai ce wannan shine zai iya kasance matsala ta uku da zai hana ne a samu karɓan addu'a. An fahimci abin da kyau ko? Saboda haka shi dole sai ka kula da wayannan abubuwa guda uku: nagartaccen addu'a, tattara hankalinka da zuciyarka wajen addu'ar, sannan kuma ka nisanci abin da ba Allah baya so cikin rayuwarka, to ka fi sauƙin samun karɓan addu'a. Shi yasa za ku yi mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sai su kawo mai damuwa, ka ji kaman damuwar mutum ma duniya za ta kare masa. Suna buƙatar annabi ya ba su addu'a. Annabi sai ce to ka ce kaza. In ka ga addu'an da annabi zai bashi nan bai wuce layi ɗaya layi biyu ba. Ba wani addu'ar da annabi ya ba mutum dan yana cikin damuwa annabi ya ce kai kafa 100, babu. Sai da cikin azkar na yau da saba da abin nan, kaga kai ka zauna kake azkar ɗinka, amma ce gashi na shiga cikin tsanani, bashi ya mun katutu, kaza ya mun matsala, annabi ya ce ga addu'ar nan kai kafa 100, babu. Ina fata an gane me yasa Ibn Qayyim zai zo ya kawo bayani, saboda ƙarfin zuciya shi yake sa addu'a kaɗan za ka yi Allah ya karɓa. An fahimci wannan da kyau? Allah ta'ala ya samu dace. Mala yake cewa kama fi na'am.
كما في مستدرك الحاكم من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.
نعم.
واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل لاهٍ، فهذا الدعاء دواء نافع مزيل للداء.
نعم.
ولكن غفلة القلب عن الله تبطل قوته، وكذلك أكل الحرام يبطل قوته ويضعفها.
Na'am, mala yake cewa kamar yadda ya zo a cikin Mustadrakil Hakim, ya zo a cikin sauran littafan ma, ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da Sahih Ibn Hibban, duk sun fitar da wannan hadisin. Cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah, kuna roƙon Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna roƙon Allah kuna da yaƙinin Allah zai amsa mu. Kaka yi roƙon Allah da kokonto, kana yi kana ji a zuciyarka cewa fa Allah zai karɓa. Haka ake addu'a. Wa alamu, kuma ku sani cewa annallaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Yace Allah bai karɓan addu'a daga zuciyar da ta kasance gafalalliya ce, zuciyar da take wasa. Kana addu'a ma abin bakin ka na faɗa abu daban, kuma wani wasa kake yi daban. Allah bai karɓan irin wannan addu'a. Wannan hadisin na da rauni. Imam Tirmidhi ma da ya faɗa ya nuna raunin wannan hadisin, malaman hadisi sun raunata shi. Amma ka duba sauran ma'anoni da abubuwa da yake nuna wannan yana nufin ma'ana ɗaya, shine ƙoƙarin haɗa addu'a da zuciya. Ibn Qayyim sai Malam Ibn Qayyim al-Jawziya sai yake cewa fa hadha du'a, wannan addu'a na wasu ba du'a din, fa hadha dawa ne kawai, amma duk ma'anan su ɗaya ne. Fa hadha du'a, wannan addu'a ne dawa, fa hadha du'a dawa'un nafi'un muzilun lidda'i. Ga wannan addu'a ce, an samu addu'a, addu'a ne mai amfani wanda zai kauda cutar da kake fama da ita. Nagartacciyar addu'a ce. Walakin, amma matsalar ita ce, walakin na ghaflatal qalbi anillahi tubtilu quwwatahu. Amma gafaltuwar zuciyarka ita ce ta bata addu'ar, ita ce ta raunata addu'a, shi yasa bata yi tasiri ba. Wa kadhalika aklul haram, kadhalika cin haram yubtilu quwwatahu wa yudha'ifuha. Cin haram shi yake raunata ko kuma ya ma ɓata aikin da addu'an nan za ta maka, ko da duk da cewa addu'an nan nagartacciyar addu'a ce. Ina fata an gane. Na'am, mala ya ce
كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا.
Na'am. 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 Na'am.
وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين.
Na'am.
فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Na'am.
إني بما تعملون عليم.
Na'am.
وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Na'am.
ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب ذلك؟
Na'am. Mala yake cewa kamar Sahih Muslim, mala ya so ya kafa ma hujja akan abin da yake sa kana da nagartaccen addu'a, kana da sababin Allah ya karɓi addu'arka, amma yanayin da na saba wa Allah sai ya hana karɓan addu'a. Mala ya ce kama fi Sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Abi Hurairah rawiyatul Islam radiyallahu anhu arda.
Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha tayyibun, Allah ta'ala tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa abu sai abu mai tsarki. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah ya umurci mu'minai da umurnin da ya ba manzanni. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ce ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga mai kyau tsarkakakke, bi ma'ana abu na halal. Wa amalu saliha, kuma ku yi aikin ƙwarai, ku yi aikin alheri, inni bima ta'maluna alim. Allah ta'ala ya ce ina sane da duk abin da kuke aiwatawa. Allah ya gaya wa manzanni wannan. Wa qala, kuma sai Allah ya ce wa mu'minai kuma, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga mai kyau cikin abin da muka baku. Mai kyau na farkon kasancewarsa mai kyau shine halal. Ina fata an gane, ku ci daga mai kyau. Ashe wannan halal, yadda Allah ya ce wa annabawa su ci halal, haka ya ce wa mu'minai su ci halal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara, sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce thumma dhakara ar-rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambato wani mutum, yutilu safar, yana tsawon tafiya, yayi tsawon tafiya mai tsawo, ash'atha aghbar, yayi tafiya ya sha wahala a tafiyarsa, ga kai gashin kansa ma ya kasa tsefa kansa saboda tsabar wahala, ya mutu mutu. Aghbara, ga kura ta mamaye shi. Ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannayensa zuwa sama. Kafin mu ci gaba, wa'annan siffofin kowanne daga cikinsu yana cikin sababin da Allah ke karɓa addu'an bawa da wuri. Na farko, a lokacin da kake halin tafiya, Allah na karɓan addu'a sosai. Annabi ya tabbatar mana da wannan ko? Kaga mutumin nan ya kasance matafi. Na biyu, ash'atha aghbara, kaga ya shiga muttar, ya shiga cikin halin tsanani wanda Allah yake karɓan addu'a. Ko mushrikai ne Allah yake zai karɓa addu'an su ko? Sannan kuma ya muddu yadayhi ila samai, yana daga hannayensa sama yana addu'a. Kaga shi ma an samu sababi na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, ya zo a cikin hadisi, inna rabbakum hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Ce Allah Ubangijinku mai kunya ne mai karamci, yana jin kunyan bawansa ya daga hannu ya roki Allah ya maida hannun Allah bai karɓa masa ba. To kaga ashe cikin abin da yake sa a karɓa addu'a akwai me? Akwai raf'ul yadaini fi du'a. Shi yasa yana cikin hadisan mutawatirai. To kaga wannan ya cika wayannan sharuɗa guda uku. Na farko, matafiyi ne. Na biyu, ya galabaita. Na uku, yayi mai ya daga hannunsa yana addu'a. Ga na hudun nan, ya qulu ya rab ya rab, yana kiran Allah da sunayen Allah da siffofin Allah. Saboda ai daga cikin abin da kake yi muqaddima da ke sa karɓa addu'arka shine ka riga kiran Allah da siffofinsa, ko ba haka ba? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Ka riga kiran Allah da sunayensa. Kaga shi ma ar-rabb cikin sunayen Allah ne. Kaga ya cika wannan sharuɗan. Me ya rage masa? Kawai a karɓa addu'arsa. Guda ɗaya daga cikin wannan sharuɗan, ko da guda ɗaya ne kawai, ya isa a karɓa addu'arsa. Amma gashi kuma ya haɗa su har guda huɗu. Amma Annabi ya ce, amma inda matsalar take, wa mat'amuhu haram, amma abincinsa haram yake ci, wa mashrabuhu haram, ta yanda yake samun abin shansa ma haramun, wa malbasuhu haram, tufafin da yake sawa ta hanyar haram ya same su, kai wa ghudhiya bil haram, shi din ma da haram aka ciyar da shi ya girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wanda yake cin haram ba cutar da kansa yake ba, wallahi kana iya kawo bala'i ga iyalanka da 'ya'yanka ba. Shi yasa cikin abin da aka rawaito cikin mata salihai cikin magabata, idan miji ya tashi zai fita, kowace safiya ka tashi zaka fita, matar sai ta tsayar da kai. Da akwai irin wayannan matan da an samu sauƙi, akwai su dai, to amma duk Allah ya kara mana yawan su. Sai ta ce wa mijinta, ittaqillaha fina wala tut'imna haram. To gashi zaka je nema yau, ka ji tsoron Allah akan mu. In kai baka tsoron bala'in Allah, ka ji tsoron bala'in Allah akan mu. Fala tut'imna harama, kakka ciyar da mu haramun, kakka fita ka kawo mana haram, saboda bala'in ciyar da mu haram zai iya fada cikin mai wa ghudhiya bil haram. Saboda haka mu ma an ciyar da mu haram, yaushe za mu yi addu'a Allah ya karɓa? Sai su yi wa mazajen su wannan wasiyar. To wannan mutumin duk da sharuɗan nan guda huɗu na karɓan addu'a ya cika su, sai ya shiga wannan matsalar: abincinsa haramun, abin shansa haramun, Tufafinsa haramu, an ciyar da shi haram. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, ta ya Allah zai karɓi addu'an wannan? Ta yaya za a karɓi addu'arsa? Saboda an samu matsala. An fahimci wannan? Mala yake cewa wa zakara
وذكر عبد الله بن الإمام أحمد في كتاب الزهد لأبيه: أصاب بني إسرائيل بلاء فخرجوا مخرجا، فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم أن أخبرهم أنكم تخرجون إلى الصعيد بأبدان نجسة وترفعون إلي أكفا قد سفكتم بها الدماء وملأتم بها بيوتكم من الحرام، الآن حين اشتدت غضبي عليكم ولن تزدادوا مني إلا بعدا.
Na'am.
وقال أبو ذر: يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح.
Na'am. Mala yake cewa wa zakara al-imam Abdullahi bin Imam Ahmad, Abdullahi dan Imam Ahmad ibn Hanbal ya ambato fi kitabi Zuhud, yana da wani littafi Kitabu Zuhud. Mun karanta ha'iya ko wasu sun daɗe da rubutun zuhud su ma. Na li abihi, wannan Kitabu Zuhud na Imam Ahmad yake cewa asaba bani Isra'ila bala'un, wani bala'i ya afka wa banu Isra'ila. Fa kharaju makhraja, sai suka fita wani fita ta musamman, suka fita wata fita ta musamman, suna bi ma'ana sun je suna ta addu'a, suna roƙon Allah. Fa auha Allahu azza wa jalla ila nabiyyi, Allah sai ya wa annabinsu na wannan zamanin da ke cikin su ya musu wahayi. An akhbiruhum, Allah ya ce ka gaya musu su bani Isra'ila da suka je suka taru yanzu suna ta addu'a, annakum takhrujuna ila as-sa'idi, cewa ku za ku fita kun je kun taru a doron ƙasa kan wani fili, bi abdanin najisa, da gangan jikunkunan ku nan na najasa, kun ciyar da kanku haramu, kun je kun taru a wannan. Wa tarfa'una ilayya akuffan safaktum biha dima, kuna daga hannu, hannayen da shi kuka yi kisa, kuka zubar da jinin mutane, da shi kuka je kuke roƙon Allah. Wa mala'atum biha buyutakum min al-haram, da wannan hannayen kuka cika gidajenku da haramu, da kujeran da kake hawa kake zama, da gadon ma da ake kwanciya, da abincin da ka tara a son ɗinka, duk na haramun ka tara. Allah sai ya ce wa annabinsu ka gaya musu haka kuka cika. Al'ana ko kuma al'ana ina shadda ghadabi alaikum, ko kuma al'ana oho, sai yanzu da fushi na ya haku a kanku, na ɗaura muku bala'i, sai a lokacin kuka kama hanya kuke ta addu'a. Walan tazdadu minni illa bu'da, cewa ba abin da za ku karuwa da shi gare ni, ba abin da za ku karuwa da wannan abin da kuke yi, sai dai ku ƙara nisa daga gare ni, kuma an ƙara nisantar da ku daga rahmata, saboda kun cika gidajenku da haramu. Wannan asar ɗin an kawo shi an ce yana da rauni. Malam sai yake cewa wa qala Abu Dhar, Abu Dhar al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake so ya baka ka'ida ka san taya addu'a yake da tasiri ko kake amfani da addu'a ya ma tasiri. Yace yakfi min ad-du'a ma'al birri ma yakfi at-ta'ama min al-milh. Yace abin da kake buƙata na addu'a, in dai ka kasance bawan Allah mai ƙoƙarin bin Allah, ya ce dan abin da kake buƙata na addu'a da zaka yi ka karɓa, kaman dan abin da abinci ke buƙata ne na jiri yayi test, na gishiri yayi test, ya samu ɗanɗano. Gishiri da ake buƙata a abinci ya ɗanɗano mai yawa ake so? Ai kaɗan ne, ko ba haka ba? Yace to addu'a in dai ka kasance nagartaccen mutum, ka gyara alaƙarka da Allah, addu'an da kake buƙata ɗan kaɗan ne. Ai abinci ba za ka ce saboda kaza sai ka kwaba abin nan ba. Wata abin nan wanda yake abin ana magana koyawa mata, ƴaƴan mata, ko da duk gatar da kake wa ƴarka, kai mai kaza ne, kana da cook masu dafa abinci, ka koya mata iya abinci, saboda in ta je gidan mijinta. To sai ake narrating wani event, abin da ya faru, irin yar gatan nan ce sai aka aurar da ita. Da aka aurar da ita, aka yi sati ɗaya cur, mijin yana mata honeymoon na sati kawai, zai je ya siyo abinci daga hotel da wai aka ci. Bayan sati ɗaya sai ya ce to ai yanzu ina so ki wani special dish. Ita kuma bata iya ba. Ya ce amma simple abu nake so kawai, shinkafa da wake kawai zaki dafa mu, ko ba haka ba? Shi kawai zaki dafa mu, ki je store. Shi ya tafi aiki. Sai tunani zai zo ya ci abincin rana, farko girki a jabata wata ba koya mata gidansu ba.
To da ta zo sai ta tunani, ta tsaya a kicin, ga abinci, ga shinkafa, shi ma duk buhu, sai ta rasa ya za ta yi. Tun da ya boko ce, ta yi ta tunani, kawai sai wani wata fikira ya zo mata. Ta ce, akwai principle of equality. Sai kawai ta za ta yi amfani da principle of equality, ƙa'ida a daidaita abu, kakka bari wani ya wuce wani. It is a very simple issue. It is a cup of rice, a cup of beans, a cup of water, and a cup of salt. Ɗaya haka shi ke ita ta warware matsalar. Gishiri, abin nan, shinkafa gwangwami ɗaya, wake gwangwami ɗaya, ruwa gwangwami ɗaya, gishiri gwangwami ɗaya. Ai abinci baya buƙatar wannan gishirin. To shine abin da Abu Dhar yake faɗa a nan. In kaga kana ta tunanin sai ka yi kafa 111,000 da wani abu kafin Allah ya karɓa addu'a ka, dalili ne cewa kana da matsala. Amma wallahi in kana da abin nan, Annabi ya ce kawai duk ta bashin da ka tara, ka ce Allahumma fini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ai Annabi da ya faɗa kafa ɗaya kawai ya faɗa, ya ce wallahi ko da bashin ka ya kai wato kumfan teku, Allah zai biya maka. Ko so ɗaya kai wannan dai da wannan yakinin zaka yi, amma kai ɗin ya kake? Abin da kake buƙata, in dai ka kasance kana da biyayya ga Allah, wallahi addu'a kaɗan zaka yi, Allah ya karɓa. Kamar yadda zaka sa abin nan gishiri ɗan kaɗan a abinci ya biya buƙata. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon gyara. Ana nuna mun lokaci, za mu dakata a nan. Da Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba, sai mu daura daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala alam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.